Wasu 'yan ta'adda sun kashe ɗan gidan tsohon shugaban Libya Kanal Muammar Gaddafi, wato Saif al-Islam. Tawagar ƙasashen Amurka da Iran sun fara gudanar da taron tattaunawar cimma yarjejeniya ta makamin nukiliya a Oman. Dakarun Isra'ila na ci gaba da ruwan wuta a yankin Zirin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Wasu 'yan ta'adda sun hallaka ɗan gidan tsohon shugaban Libya Kanal Muammar Gaddafi, wato Saif al-Islam. 'Yan ta'addan sun kashe shi a gidansa da ke Tripoli na Libya. Ana ganin kisan da aka yi wa Saif al-Islam na ganin wani alam ne na nuna irin bajintar da mahaifinsa ya yi a shekarun baya da suka wuce. Sai dai kuma wasu ƙasashe daga yammacin duniya sun barranta kansu da kisan da aka yi wa ɗan gidan tsohon shugaban Libyan. Tawagar Amurka da ta Iran sun isa birnin Oman domin tattauna yarjejeniyar nukiliyar ƙasar. A baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin mahukuntan Washington da na Tehran, inda Amurka ta bayyana cewa za ta ƙaddamar da hare-hare a cikin Iran. Tuni dai ta aike da jirgin yaƙin ta zuwa tekun Fasha, wanda ake ganin wani shiri ne na gwabza yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Tuni dai babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewa kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa domin cimma matsaya a tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya Fafaroma Leo ya bayyana cewa samun daidaito a yankin Gabas ta Tsakiya shi ne zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da Amurka ke jagoranta. Isra'ila na ci gaba da ruwan wuta a wasu yankunan Falasɗinu da ke yankin Zirin Gaza. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta bayyana cewa Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 35. Ana dai ci gaba da tattaunawa tsakanin mahukuntan Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin da ake tattaunawa, Isra'ila ba ta fasa kai hare-hare zuwa yankin Zirin Gaza ba. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta bayyana cewa kawo yanzu adadin waɗanda Isra'ila ta hallaka sun doshi mutum 77,000. Ƙarshen shirin namu kenan.